الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce sai qulil ladzina ashraku law sha Allahu ma asharakana. Da sannu wa'annan wanda suke shirku da Allah suka tara Allah da wani, da sannu za su ce wai da Allah ya so ai da mi da ba su yi wannan shirkar ba, da ba su haɗa Allah da wani ba. Nahnu wala aba'una, wai sun wai da mu da iyayenmu, wala haramna min shay'in, kuma ai da Allah ya so da ba mu haramta wani abu ba, irin abubuwan da suka ƙaga suka haramta wa kansu wanda ba Allah ne ya haramta musu ba, suka ce wai da Allah ya so wai da ba mu haramta wani abu ba. Dan haka fa ishrakuna wa tahrimuna bi mashi'atihi fa huwa rabbin bihi. Wai sai suke ganin cewa kamar suna ganin wai shirkunsu da Allah da kuma haramtawa da suka yi wai Allah ne so haka, wai dan haka Ubangiji wai ya yarda da wannan. Qala ta'ala, sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce kazalika kazzaba alladhina min qablihim. Ai wato haka kamar yadda waɗannan suka ƙaryata, haka nan waɗanda suke gaba gabaninsu suka ƙaryata ma'aikansu, hatta za ku ba'asana, har sai da suka ɗanɗana azabanmu. Ƙul, ka gaya musu ya Rasulallahi, hal indakum min ilmin da anna Allah radin bizalika, shin kuna da wani ilimi, kuna da wani sani da za ku dogara da shi cewa Allah ya yarda da wannan, ya yarda da wannan abin da kuke yi na shirku, da za ku dinga faɗin irin wannan? Fatukhrijuhu lana, ku fito mana da shi in kuna da wani sani. Ai la ilma indakum, ba ku da wani sani da ku dogara da shi akan wannan. In tattabi'una illa zanna, ba abin da kuka bi in ba zato ba. Wa in antum illa takharusun, ku ba ku zamo ba face kawai kirdado kuke yi, ƙarya ce kawai kuke zubota. Saboda haka duk mutumin da zai dinga yin sabo, yana yin abin da ya ga dama, ya ce wai Allah ne so ya haka, to wannan ya bi tsarin maguzanci, ya bi tsarin kafirai. Ya bi tsarin kafirai. Tunda har kaji Ubangiji an waje yana cewa wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama shikenan ya imani, wanda ya ga dama kuma ya kafirci. Kaga akwai ikhtiyari da Allah ya bawa bawa na imani. Ubangiji shine mai kaddara komai da komai, kuma Allah ya san komai da komai. To amma akwai wani ikhtiyari a bisaɗi na hikima da Allah ba kowane bawa, wato na cewa an bashi gafa gaskiya ya bita. Saboda haka idan mutum ya ƙi bin gaskiya, ya dogara da cewa wai ai Allah ne ya kaddara yi shirman da yake, musamman na kafirci, to in ya je kiyama ko ya gani. Kuma wannan kamar aqida ce, akwai wanda ake son ake ce musu jabariyawa, wannan su ne aqidar su, wanda kuma ta ratsi ta kauce gabar aqida ta Ahlus sunnati. Wannan ta kauce, mutum ya abin da ya ga dama ya ce Allah ne ya so ya yaka, a wannan tsarin kafirai ne. Yawwa, ba haka aka ce ba. Komai akwai bisaɗi na shari'a, akwai bisaɗi na hikima. Shugaba sallallahu alaihi wasallam kuma shi ya zo da shari'a, shi ya nuna hikima, kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya allaka abubuwa da sababai. Yawwa, kamar yadda Ubangiji baya azabtarwa sai ya aiko da manzo wanda zai kira al'umma zuwa gaban Allah, sai sun iya azabtar da su. Haka komai Allah ya sanya masa sababai. Na'am.
قل فلله الحجة البالغة ولو شاء لهداكم أجمعين.
Qul, ka ambata, in lam takul lakum hujjatun, idan ba ku da wata hujja akan wannan abin da kuke kirkira, falillahi hujjatul baliga, cikakkiyar hujja, ai attamatu, cikakkiyar hujja ta tabbata ga Ubangiji. Falau sha'a hidayatakum, Da a ce ya nufi ya shiryatar da ku lahadakum ajma'ina, da sai shiryatar da ku gabaki ɗaya. Qul
قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا، فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون.
Qul halamma shuhada'akum alladhina yashhaduna anna Allah harrama hadha. Qul, ka ambata musu ya Rasulullahi, ai ahduru, ma'ana ku zo da shaidunku wa'annan da suka yi shaida cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya haramta wannan abin da kuka haramta shi, abubuwan da kuka haramta wa kanku, to ku zo da su shaidun da suka yi shaidar cewa Ubangiji ya haramta wannan. Fa in shahidu fala tashhad ma'ahum, idan suka yi shaida akan hakan, to kada ka gaskata su shaida su. Wala tattabi hawa alladhina kazzabu bi ayatina, kada ka bi soye-soyen zuciyar wa'annan da suke ƙaryata ayoyinmu, wallazina la yu'minuna bil akhirati, da kuma wa'annan da ba sa ba da gaskiya da lahira, wahum bi rabbihim ya'dulun, kuma su suke daidaita, ma'ana suke yin shirku da Ubangiji, suke ɗauko abin da ba Allah ba suke hada shi da Allah. To kada ka bi soye-soyen zuciyar wa'annan. Wannan Ubangiji yana muhaɗaba da shugaba sallallahu alaihi wasallama, amma mal muradu gairuhu, kai ake nufi kai muhadibi. Duk wanda yake ƙaryata ayoyin Allah, bai imani da ranar lahira ba, kuma suke haɗa Allah da wani, to kada ka bi soye-soyen zuciyarsu. Na'am.
قل تعالوا واتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
Wala taqrabu wala muje.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون.
To, Ubangiji tabaraka wa ta'ala bayan ya tsaye da hujjoji ga su gafarai da cewa babu mai halatta abu, babu mai haramtawa sai Allah. Allah shi yake halattawa, shi yake haramtawa. To kamar mai tambaya sai ya ce, to menene abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya haramta, menene kuma abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halatta? To shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya ce, qul ta'alau, ka ambata musu, ku zo, atlu ay aqra'u ma harrama rabbukum alaikum, ku zo in karanta muku abin da Ubangiji ya haramta muku. An ma'ana mufassaratun, an abin da Allah ya haramta muku shine Allah tushriku bihi shay'an, kada ku tarayya komai da Ubangiji, kar ku haɗa Allah da kowa, kar ku tara komai da shi. Ma'ana dai la ilaha illallah, babu abun bautawa da gaskiya, babu abun bautawa da gaskiya, babu mai yi, babu mai kashewa, babu mai rayarwa.
Sai Allah shi shi kadai ake nufi da bauta. La ilaha illallah. To kai ma ka san in ka ce la ilaha illallah bata cika ba, sai ka hada da adilarta, sai ka ce la ilaha illallah sayyidina Muhammadur rasulullah. To ma'ana kada ka tada ya Allah da komai. Shi yasa a cikin wani hadisi shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci abubuwa bakwai masu halakarwa. Na farko sai shugaba ya ce al-ishraku billah, shine shirku da Allah, ka hada Allah da wani. Wannan ba ƙaramin abu, babu zalunci, babu abu mafi girma, babu zunubi irin wannan. Can wani kuma hadisin yana cewa ala uhbirukum bi akbar al-kaba'iri, shugaba ya ce yanzu bana ba ku labari da zunubi mafi girman zunubi ba. Na farko shugaba sallallahu alaihi wasallam shi ma sai ya ce al-ishraku billahi, shine shirku da Allah, ka hada Allah da wani. Saboda haka Allah ya ce daga cikin abin da Allah ya haramta mana kada mutum ya kuskura yayi shine Allah ta shirku bihi shay'an, kada ku tare ya komai da shi, shi shi kadai ne, a kadai tashi gurin bauta. Sai kuma ya ce wa bil walidaini ihsana, ma'ana wa ahsinu bil walidaini ihsanan, ku kyautata, ku kyautata kyautatawa ga iyaye, ku kyautata wa iyaye. Nan kaga wato Ubangiji sai kawo masdari, ma'ana wa bil walidaini ihsanan, dan a daɗa nuna ma muhimmancin abin, wato da girman shi, wato girman lamarin biyayya da iyaye. Sai kaddar wa ahsinu din, yawa ma'ana ku kyautata ga iyaye. Ana nufin a nan iyaye uwa da uba, ai biyayya gare su, a kyautata musu, kar a saba musu, a yi biyayya gare su, a kula da su. Shine kaga a cikin hadisin Bukhari da Muslim wani yake tambayar shugaba sallallahu alaihi wasallama yake cewa ya Rasulullah, man ahaqqun nas bi husni sahabati, a cikin mutane wa ya fi cancanta da in masa kyakkyawar mu'amala, in masa kyakkyawar kyautatawa? Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce ummuka, mahaifiyarka. Ya ce ya Rasulullah, summa man, sannan wa? Ya ce ummuka, mahaifiyarka. Ya ce summa man? Ya ce ummuka, mahaifiyarka ne. Sai a na hudun da ya ce summa man, sai ya ce abuka, sannan babanka, saboda mahimmancin mahaifiya. Kuma ‘yan uwa su fa iyaye, babanka dole kai masa biyayya, baban babanka shi ma babanka ne. Don wasu suna ɗaukan ai babanka shi kaɗai za ka yi masa biyayya, a'a, baban babanka shi ma babanka ne. In ka haɗu da kakanka yadda za ka yi babanka hisani da kyautata, shi ma kakanka yana kanka, shi ma babansa haka. Daga nan inda za a tafi har zuwa annabi Adam, duk wannan zirin iyayenka ne. Mahaifiyarka, babarta mahaifiyarka ce. A yanzu ko a gado in aka ce ba uba, ba kaka ne ke tsaya mazaunin uba ba? In ba uwa, kaka ba zuwa take ta tsaya ba? To uwa kakarka ita ma mahaifiyarka ce, ita ma baba kakarka ita ma mahaifiyarka ce, da kana har ita tafiya tafiya tafi. Saboda haka duk wannan zirin kai musu ihsani wajibi ne a kanka. Sannan kuma su iyaye ko da bayan sun rasu, biyayya gare su yana nan a kanka. Ko sun rasu ko ba sa duniyan nan, don kaka ce ai sun rasu, ina na farko yi musu addu'a, wannan yana nan wajibi ne a kanka. Yi musu addu'a, yin sadaka ne, ka yi sadaka Allah ya sanya ladan gare su. Ta ina zaton Sa'ad bin Ubada ne ya zo gurin shugaba yake ce ya Rasulullah, mahaifiyata ta rasu, a fa ata saddaqu anha, ko ne mata sadaka? Shugaba ya ce na'am, kai mata sadaka. Saboda haka sai ka ɗauki sadaka shikenan, sai ka yi ka ce Allah kai ladan gare ta, duk sai kai mata. Ko kuma yadda muke yi nan wajen, ka karanta wasu, kai saukar Qur'ani, Allah ya kai ladan gare su.
Ka karanta qul huwallahu 11, Allah kai ladan gare su. Yadda nan muke mu karanta qul huwallahu, salatul fati da abubuwa na ko wani abu tasbihi mu karanta, mu ce Allah ya kai ladan gare su, ko hadiya ga shehunan mu Allah ya kai ladan gare su. Duk wannan sai kai wa iyaye. Tun daga shi can hadisin Abu Dawud, ina tan Amr bin al-As ne, sai ya wasici a jahiliya cewa wato zai yanka raƙuma 100 ya ba da su sadaka, sai bai samu yayi ba. To daga baya ɗansa Abdullahi bin ɗansa shi Abdullahi, shi Amr bin al-As, sai yake tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallama akan haka. Sai shugaba yake cewa law kana abuka musliman, tunda kaga mahaifinsa Asi dan Waila ai kafiri ne, law kana abuka musliman fa taktum anhu, da a ce babanka musulmi ne sai ka yanta wasu, kai yanta bayi, ko kai hajji gare shi, ko kai masa sadaka, to balaga guzalika, wannan ladan zai isan masa. To saboda haka sai kai ta ayyuka na alheri, Ubangiji Allah ya kai ladan ga su iyayenka. Sannan daga cikin ihsani ga iyaye akwai wato zartar da wasicinsu, abin da suka bari na alkhairi suka kafa shi, to a riƙe musu wannan abu. Sun kafa wani abu, wata makaranta ce sun kafa ta, to riƙe musu. Wani masallaci ne sun gina shi, ko wata zawiya ana aikin alheri, ana lamarin addini, to daga cikin biyayya gare su ka riƙe musu wannan abin da suka bari na alkhairi, shi ma ihsani ne gare su. Sannan daga ciki bibiyar masoyansu, kula da su, shi ma wanne yana daga cikin yin ihsani gare su. Saboda biyayya ga iyaye fa ba ƙaramin al'amari ba ne. Da wuya ka ga mutum ya saba wa iyayensa, wallahi ya yi albarka, ya karanta. Yana daga cikin abin da tun a nan duniya ake gani shine saba wa iyaye. Ya karanta mutum ya saba wa iyayensa, mutum ya ga albarka. Kuma da wuya mutum ya bi iyayensa kaga bai yi albarka ba. Yanzu Shehu Mushehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa yana cewa saboda biyayyar da wa mahaifinsa, iyayensa, ya ce bai fara mallakar wani abu a duniya ba sai da mahaifinsa ya rasu. Amma tun da ya taso ya ce duk abin da ya mallaka ji yake ba nasa ba ne, na mahaifinsa ne. Ko me ya samu zuwa zai kai wa mahaifinsa ya ce, baba gashi, menene a wani abu ne gashi naku ne, sai da kai da shi. Duk abin da ya samu an ce na mahaifinsa ne. To dubi kuma irin albarkar da aka yi, dubi irin abin da Allah ya masa. Shi yasa duk wanda ka ga Allah ya masa wani abu na alkhairi na albarka, ka bibiya ya bi iyaye. Shi yasa nake kira ga kaina ga ƴan uwana, wallahi mu kula da iyaye. Allah ba mu ikon kyautata musu. Wa bil walidaini ihsana. Sai Allah ya ce wala taqtulu auladakum min imlaqin, kada kuma ku kashe ƴaƴayenku bil wa'adi, ta hanyar binne su da ransu yadda kuke yi a jahiliya, min imlaqin ai faqaran takhafunahu, saboda wai talauci da kuke shayinsa ku dinga kashe ƴaƴayenku. Allah shi ma ya hana wannan. Nahanu narzuqukum, ai mu za mu azurta ku da kuke kashe ƴaƴayenku, kuke kyamar haihuwa, kuke banzartar da ƴaƴayenku. Allah ya ce mu za mu azurta ku wa iyahum, da su ɗin, da su ƴaƴan naku wanda za ku haifa da ku, ai duk mu ne muke ciyar da ku. Wala taqrabul fawahisha, sannan kada ku kusanci miyagun ayyuka, manya-manyan laifuka. Allah ya ce kada ku kusance su. Alfawahisha kenan, shine ya ce alkaba'ira, wato manya-manyan laifi, kazzina kamar alfasha. Yana daga cikin manya-manyan zunubai alfasha, fawahishi kenan. Ma zahara min hawa ma baɗana, abin da ya bayyana gare ta da kuma abin da ya zamo ya ɓoyu, duk wannan kada kusance su. Shine ya ce saboda su a can jahiliya Sun kasance wato ba su mai da ita alfahashan nan wani abu ba. Saboda haka mutum yayi ya bayyana shi suke ganin laifi, amma a ɓoye zai yi sai suke ganin wannan ba komai ba ne. Sai Allah ya ce a'a, ma zahara minha wa ma baɗana. Wasu ko malaman suka ce a'a, su alfawahisha ɗin manya-manyan laifi ana nufin kamar kisa, kamar zina, kamar sata da dukkanin wani saƙo na zahiri. To wannan Allah ya hana a kusance su. Kaga a nan wajen ba ma a je musu ba, a kusance su ma Allah ya hana. Yanzu kamar giba, yadda mai ahadari ya lissafo su, waya haramu alaihi gibatu wal kazubu, duk wannan suna daga cikin manya-manyan zanubai. Giban nan yi da mutane, ka yi da wani, ko annamimanci, ka haɗa wannan da wannan, ka haɗa faɗa tsakanin wannan da wannan, ka ɗauki magana ka je ka kaiwa wannan, wannan ba ƙaramin manya-manyan laifuka ba ne wanda suke jaza wa mutum fushi gurin Allah, wanda kuma su muka mai da su yau ba komai ba. Daga mun zo na mu tayi da mutane, Allah ka gafarta mana, aikin mu kenan, ya kamata mu daina. Yawwa, su kuma wa ma faɗana ɗin suka ce shine wato miyagun laifi wanda suke na baɗini, kamar irin riya, kamar ujubu, kamar girman kai, kamar hasada, da dukkanin wani sako wanda yake na zuciya, wanda za ka ga mutum gashi shar tsaye kan addini, ga karatu, ga ilimi, ga kula da sallah, ga alheri, ga baiwa mutane baiwa, amma kuma zuciyar ta cika da hasada, zuciyar ta cika da ganin wani Allah. To kaga wannan a zahiri gashi zahiri yayi kyau, amma batinin gabaki ɗaya ya ɓaci. Shine zaka da an ce Shehu mu Shehu Tijjani wato yana kula da gyaran ita zuciyar. Dan so da yawa in zahirin ya gyaru ita batinin bai gyaru ba, ana samun matsala, dan ba za a samu damar yin ikhlasi ba. To amma ya zama an kyautata zahirin, an kyautata batinin. Allah ka gyara mana. Wala taqtulun nafsal lati harrama Allahu illa bil haqqi. Kada ku kashe rai ran da Allah ya haramta kisanta illa bil haqqi, sai dai ko da gaskiya, sai da wani haƙƙi da ya cancanta a kashe ta. Kada ku kashe shi ma yana daga cikin manya-manyan zunubai, shine kashe rai. A nan wajen da wanda ya kashe rai, da wanda ya sa aka yi kisan, da wanda aka yi kisan yana da halin da zai hana kisan ya kawar da kansa aka yi, shi ma duk cikin sun shiga cikin laifin kisa. Can Allah ya gaya mana a cikin suratul Nisa'i, wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Duk wanda ya kashe rai, ga tsinuwar Allah, ga fushin Allah, ga dawwama a wuta, ga azaba mai girma. Haka kawai ka kashe rai, wanda kuma a yau shine an mai da ran mutum, ran ɗan adam, ran musulmi, an mai da shi uwa ran kiyashi. Wanda ku Allah bai yadda da wannan ba, Allah bai yadda da wannan ba, Allah baya son haka. Shi yasa ake hata haɗuwa da abubuwa masu ƙarfi, wanda shi a shari'a Allah ran musulmi ba ƙaramin daraja ne da shi ba. Ran musulmi yana da wani irin alfarma kamar yadda haramin Allah yake da alfarma. Haka shugaba ya faɗa, fa inna dima'akum wa a'radukum wa amwalakum bainakum haramun ka hurmati yawmukum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha. Jininku haramun ne wani ya taɓa jinin wani, mutuncinku haramun ne wani ya taɓa mutuncin wani, dukiyarku haramun ne wani ya taɓa dukiyar wani. Kamar yadda aka alfarmantar da wannan yinin lokacin aikin hajji ne a cikin wannan garin Maka, ba a yaƙi a ciki, a watan ba a yaƙi, a wannan yinin ma ba a yaƙi, saboda ana cikin haramin Allah. Haka ran musulmi yake, haka dukiyar musulmi take, haka wato alfarmar musulmi take, kada a kuskura a taɓa ta. Kai shi musulmi ba ma kisansa ba, zaginsa ma haramun ne. Ga hadisin Abu Dawud, Jabir bin Sulaim ya ce, ya Rasulullahi, kai mun wasiya, ka gaya mun, kai mun wata wasiya. Shugaba ya ce, la tusubbanna musliman, kada ka zagi kowa, aw la tusubbanna ahadan, kada ka zagi kowa.
Jabir ya ce tun da shugaba ya gaya min haka, sai ya ce fa ma sababtu hurran wala abdan wala shatan wala ba'ira. Ya ce ban kuma zagin da ɗa da bawa, ya ce kar har akuya ma ban kuma zagin ta ba, raƙumi ma ban kuma zagin sa ba. Kaji yadda musulunci yake. Shine malam ya ce kalƙawadi, haƙƙin da zai sa a kashe wani sai dai in ƙawadi ne kamar sakayya. Idan ya kashe wani shi ma a kamo shi a kashe shi. Kuma a shari'a da abin da ya yi kisan da shi ake kashe shi. Masalan samun wani ya samu ƙaton dutse ya buga masa a kansa, shi ma a kamo shi, shi ma a samu wani ƙato ya samu kansa ya kwaɗa masa dutsen ya kashe shi. Bindiga ya sa ya harbe shi, shi ma shari'a ta kamo shi, hukuma ta kamo shi, a sa bindiga shi ma a harbe shi. Wuƙa ya sa ya farka masa cikinsa, shi ma a hukuma ta kamo shi a farka masa cikinsa. Wannan shine shari'ar Allah. Walakum fil hayat, walakum fil qisas hayatun. Da kuma ana yin haka da an zauna lafiya, sai a zauna lafiya. In mutum ya san in yayi za a kashe shi ba zai yi ba, amma ya san in yayi za a rabu da shi ne sai yayi. Shine ya ce wa haddin riddati, sai dai ko abin da zai sa a kashe mutum bayan ƙawadu, sai dai ko haddi na ridda. Idan mutum ya yi ridda, saboda faɗin shugaba, man baddala dinahu faqtuluhu, yana musulunci sai ya ridda. Sababin ridda kuma da yawa suna da yawa, ko ya faɗi wata magana da bata dace ba ga hadar shugaba alaihi salatu wassalam, ko ya sarraha cewa ya bar addini, wannan kawai shi kenan sai a shi ma shari'a sai ta tura shi lahira ta kashe shi, saboda me? Ya ci amanar ƙasa. Yanzu a zamanance wanda ya ci amanar ƙasa mai hukuncinsa? Ba kisa ba? To shi ma ya ci amanar ƙasa, ya bar addini. Don shi a musulunci babu zancen wai mu nan 'yan Najeriya ne, wancan 'yan Nijar ne, wancan 'yan Burkina Faso. A'a, a musulunci da ɗan nan, da ɗan Amerika, da ɗan Nijar, da ɗan Saudiya, da ɗan ina ne, in dai musulmi ne, ɗan uwanku ne, ɗan uwanku ne, ɗaya kuke. Ɗaya kuke, duk ɗan uwanku ne. Al-muslimu akhul muslim, innamal mu'minuna ikhwatun. A musulunci ɗan uwanka ne, ba bambanci, jiki ɗaya kuke. Almumini lil mumini kalbun yani, kamar jiki ɗaya ne. Haka shugaba ya ce, kamar jiki ɗaya ne, yadda ka san gini bulo, a wannan bulo ya shiga cikin wannan, haka kuke da ɗan uwanka musulmi. Musulmin nan ko a ina yake, in dai ya yadda da Allah, ya yadda da manzon Allah, ɗan uwanka ne, a haɗe kuke. Yanzu ne ko sai aka rarraba mu, ƙasar mu daban, muna da bambanci da ƴan wancan ƙasar da ƴan wancan ƙasar. A'a, a musulunci duk musulmi musulmi ne. In aikin hajji zo ba haɗuwa muke waje ɗaya ba, da ƴan wannan ƙasar da fari da baƙi, ana bambanci a ce wani ya sa hula ko wani ya sa wani kaya ba irin nan, duk kaya ɗaya muke sawa, kuma duk waje ɗaya muke taruwa don a nuna cewa duk musulmi ne abu ɗaya. To kuma shi musulunci wannan ukuwar yake so a zo a yi, wannan ƴan uwantakar yake so ya zama tsakanin musulmi, kana ganin musulmi kana ganin kanka. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku ba zai zama mumini ba na haƙiƙa sai ya so wa kansa abin da yake so wa ɗan uwansa. Duk yayin da ka ji wani ɗan uwanka musulmi wani abu ya same shi na jarraba, ka ji kai farin ciki, kai ba cikakken musulmi ba ne. Duk yayin da ka ji ɗan uwanka musulmi sai ka ji wani abun farin ciki ya same ka, ba ka so wane da wane ɗan uwanka musulmi ya samu, baka zama cikakken musulmi ba. Abin ba wasa ba ne. Wa rajamul muhsin, sai kuma inda ake kashe mutum idan mutum wato shine wajen jefe wanda yake musani idan yayi alfasha, ya yi aure ko ya taɓa yin aure ko ta aure ko ta taɓa yi, idan suka yi alfasha shi ma sai a kashe su. Zalikum, ai wa'annan abubuwan da aka yi ambata, wasakun bihi, Ubangiji ne yake muku wasici fa da shi, la'allakum tattaquna, ko cewa ku za ku yi shayin Ubangiji, la'allakum ta'qiluna, ko cewa ku za ku hankalta, za ku yi hankali, ta tadabbaruna, ya zama ku ta dinga tadabburin abin da Allah yake gaya muku.
Wala taqrabul malal yatim. Allah ya ce kuma kada ku kwasanci dukiyar maraya. Kaga ba ma cinta ba, kusanta ta ma da wata barna an hana. Illa billati hiya ahsan, sai da hali shine hasala, wata tada wadda take mafi kyau, wa hiya ma fihi salahuhu, shine abin da ya zamo akwai gyaran ita dukiyar a ciki. Amma in ba haka ba, a hirɗinka da ka kusanci dukiyar maraya da niyyar barnatarwa. Shine can ansai Allah yake gaya mana, innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Wa'annan da suke cin dukiyar marayu zulman dan zalunci, to wuta suke ci a cikin cikin su, kuma da sannan za su fada wuta. Sai Allah ya ce hatta ya buluga ashudda, har sai sun cimma wato mutukar, wato shi marayan ya cimma mutukar ƙarfinsa, da an yi hatalima shine ya isa mafarki. Can nisa'i ta daɗa yi ma bayani inda Allah ke cewa fa in anastum minhum rushidan fadfa'u amwalahum. Idan kuka fuskanci shi maraya, wato shi marayan, wato kuka fahimci rushida a nan wajen ya yi hankalin da zai iya kula da dukiya, ya san menene dukiya, ya san mahimmancin dukiya, to ku ɗauko dukiyarsa ku bashi. Sai ku bashi dukiyarsa in dai an fuskanci zai iya sarrafa dukiya, ya san kuma dukiyar, yana da hankali, ya balaga, zai iya sarrafa ta, to Allah ce sai ku ɗauko dukiyarsa sai ku bashi. Wa auful kaila, sannan kuma ku cika ma'auni, in za ku yi awo ku cika ma'auni, wal mizana da sikeli, bil qist da adalci, ai bil adali da adalci, wa tarkil bahasi da kuma rashin tawaya a cikin awo idan za ku yi. La nukallifu nafsan illa wus'aha, ba ma ɗorawa wata rai illa wus'aha sai abin da za ta iya. Gwargwadon abin da za ta iya ɗauka shine tsakataha, shi muke ɗora mata. Fi zalika, wato a cikin wannan, shi yasa wata ka'ida ta masu usul da suke cewa la takalifa illa bi maqdurin. Mafi aksarin abubuwan da Ubangiji za ga ya ɗora wa bayinsa, to yawanci sai abin da bawa zai iya. Allah baya ɗora mutum abin da ba zai iya ba. Idan ka ga abin da mutum da ba zai iya ba, to wannan kuma wani ɓangare ne daban. Malamai duk sun yi bayanin su, amma mafi aksarin abubuwan takalif, abin da shari'a Ubangiji yake ɗorawa bayi, yawanci za ga abin da bawa zai iya shi shari'a take ɗora ma. Abin da ba za ka iya ba shari'a ba ta ɗora ma. Shi yasa sai ta baka ba fama tsurra gaira bajin wala adin fala isma alaihi. In ka shigo wani kunci, shari'a sai ta buɗa ma inda zaka samu, wato zaka samu mafita. Shine ya ce fa in ahata fil kaili, idan mutum ya kuskure a cikin sha'anin awo, walwazani da kuma shi sikeli, wallahu ya alamu sihhata niyyatihi, Allah ya san wato ingancin niyyarsa. Fala mu'akhabat alai, dan haka babu kamo a gare shi, kama wara da fi hadis, kamar da zo cikin hadisi. Mutum ya zo yana ƙoƙarin yin gaskiya a ciki, yana ƙoƙari kuma bai sani ba sai ya dan tauye wani abu, to wannan Allah sai ya gafarta masa. Wa idza qultum, idan za ku yi zance fi hukumin, a cikin sha'anin hukunci, au gairihi ko waninsa, fa'adulu bisidiki, to ku yi adalci da gaskiya. Walau kana al-muqulu lahu aw alayhi za qurba, ko da wanda za a yi maganar da shi ko za a yi maganar a kansa, misali shaida za ka yi ta wani ko shaida za ka yi a kan wani, to wanda za a yi haka ɗin a kansa ya zamo za qurba, ya zamo na kusa ne da wanda za ka yi maganar wato a kansa, shine al-muqulu alaihi ko al-muqulu lahu, ko kuma a'a za ka yi ne don kare shi ko kuma kariya a kansa, ya zamo makusanci ne, to duk dai ana umarta ka kai adalci. Wa bi ahadillahi awfu, sannan kuma ku cika da alƙawarin Allah, duk irin alƙawarin da Ubangiji ya gare ku. Ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqudi, ya ku wanda ku yi imani, ku Cika da kulle-kullen abin da ku kulla na alƙawari, alƙawarin da yake tsakaninku da Ubangijinku na biyayya ga Allah da biyayya ga shugaba da sauran abubuwan da Allah ya dora muku, da alƙawarin da yake tsakaninku da mutane, duk ku cika wannan alƙawarurkan. Zalukum wasakum bihi, wannan abubuwan da aka ambata Allah ya nemi ku wasici da shi, la'allakum tadhakkarun, ko cewa ku za ku wa'azantu, ya zama kun wa'azantu. Wayannan abubuwan kan lissafa kusan abubuwa 10 ne a nan wajen wanda Ubangiji yake umartan mu da shi, wanda suna da muhimmanci. Kusan wayannan abubuwan da aka tattare su ne musulunci. Dan shi irin ɗabi'u irin wayannan, kyakkyawar ɗabi'a, kyakkyawan ɗabi'a, sadar da alkhairi ga jama'a, kamewa ga barin cutar al'umma, wayannan ɗabi'un su ne fa musulunci. Shi yasa can za ga a cikin hadisin Ibn Umara da yake cewa buniyal islamu ala hamsin, an gina musulunci akan abu biyar. Ma'ana abu biyar su suke ɗauke da musulunci, su ne foundation, su ne pillars na musulunci. Shine sai kawo imani da Allah da shugaba, sallah, zakka, azumi, hajji. Musulunci an gina shi akan, to menene musulunci? Wayannan abubuwan kyawawan ɗabi'u su ne musulunci. Kyakkyawar tada, kyakkyawar ma'amala, ma'amalarka da Ubangijinka, ma'amalarka da halitta, ma'amalarka da kanka, ka yi ta yadda shari'a ta nema a gurinka. Wannan shine musulunci. Shi yasa su da yawa wani zubin sai musulmi sai ya bar ɗabi'ar musulunci, sai ga kuma wani can shi kuma wanda ba musulmi ba yana ƙoƙari ya ɗauko ɗabi'un musulunci. Shi yasa sai mun dinga kiyayewa. Yawa, na muje.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Wa anna, in an mafataha sai zama ala taqdirin lami kenan, ma'ana la'anna. Idan kuma an masa kisra sai zama isti'naf. Inna haza, to mun ɗauke shi anna domin cewa wannan allazi wasaitukum bihi, wanda ne muku wasici da shi, sirati tafarki na ne, mustaqima, wanda yake miƙaƙƙen tafarki, halin kasancewarsa tafarki wanda yake miƙaƙƙe, fattabi'uhu, Allah ya ce ku bi shi, wannan tafarkin shi za ku bi. Wala tattabi'us subula, kada ku bi ‘yan tafarkuna, shine at-turuqa al-mukhalifata lahu, tafarkokin da ya zamo suna saba wa wannan tafarki na musulunci, kar ku bi wannan tafarkuna. Duk abin da zai zama ya saba da tsari na musulunci, to kada ku bi wannan. Fatafarraqa bikum an sabilihi, sai ya zamo ta karkatar da ku an sabilihi ga barin addininsa. Zalikun wasakun bi, wannan Allah ya nemi muku wasici da shi, la'allakum tattaqun, ko cewa ku za ku ji shayin Ubangiji. Shine kaga can a cikin hadisi yake faɗa, yake cewa wato yake hadisin Ibn Mas'ud kamar da Darul Qudni ya fitar, haɗa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawman haddan, shugaba yi wani zane haka, wani dogon zane, sai ya ce hadha sabilullahi, wannan shine tafarkin Allah. Summa hadda hududan an yaminihi wa hududan an shimali, a gefen sai wasu ƴan zanannuka ƙanana, sai ya ce hadhihi subulu, wannan shine ƴan subulu ɗin da Allah yake faɗa, wanda shedan yake kira zuwa gare su. Sun makara hadhihi ayata, sai shugaba ya karanta wannan ayar da aka karanta yanzu. Saboda aka mu kiyaye duk abin da ka zamo kana kan alal basirati, mu zamo muna kan alal basirati, duk abin da ya zo ma, kowane ne ya gaya ma, in ya saba zahirin ƙur'ani da hadisin annabi, ya kauce wa koyarwa ta annabi, to sai a ajiye shi, ba a bi shi ba. Shine gaskiya. Duk abin da ya saba wa Allah, ya saba manzon Allah, sai a ajiye shi. Na'am, mu je.
Thumma atina Musa alkitaba.
ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون.
Thumma atina Musa alkitaba, sannan muka ba wa Annabi Musa alkitaba, shine at-taura. Thumma litartibil akhbari, nan thumma a nan wadan ta zo ne saboda jeranta labari, an ba da labarin wannan, an zo da labarin irin abin da su mutanen Makka suka yi, to kuma sai kuma labarin Annabi Musa ya zo. Allah ya ce sannan muka ba Annabi Musa at-taura tamaman lin ni'imati, domin cikawa da ni'ima, alallazi ahsana, domin cikawa da ni'ima ga wanda ya kyautata wajen tsayawa da aiki da at-taura, wa tafsilan, da kuma bayani, likulli shay'in, ga komai, yutaju ilayhi fi dini, da ake buƙatar sa a cikin addini. At-taura ta zo da bayanin komai, wa hudan, da kuma shiriya, wa rahmatan, da kuma jin kai, la'allahum bi liqa'i rabbihim yu'minuna, ko cewa su banu Isra'ila wato za su sakankance, za su ba da gaskiya da haɗuwa da ubangijinsu, za su san cewa lalle za a tashi alkiyama. Na'am.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون.
Wa hadha, wannan alqur'ani, kitabun anzalnahu mubarakun, ya ce littafi ne, wani babban littafi ne, mubarakun, mai yawan albarka, albarkacinsu sun yawaita, ma'ana kasirul khairi, mai yawan alkhairi, wal manafi, da amfani, dinan wa duniyan, duniya da lahira. Alqur'ani mubarakun ne, mai yawan albarka. Shi in an ce albarka, kamar yadda kullum muke bayani, wato amfanarwarka ga halitta shine albarkarka. Yancan da Ubangiji yake faɗa a haƙƙin Annabi Isa da yake cewa waje alani mubarakan aina ma kuntu, Annabi Isa yake cewa Allah ya sanya ni mai albarka ne duk inda nake. To ai amfanarwarsa ga halitta shine albarkar. Su annaba ba za ka samu masu albarka irin su ba, saboda su suke tsamo halitta daga halaka, suke tura su zuwa ga rahamar Allah. Dan haka kai ma in an ce ma albarka, wani ai yayi albarka, ba wai ka samu dukiya ba, a'a, albarka yaya amfanarwarka ga halitta. Yanzu kana da dukiya, albarkar dukiyarka, wani irin amfani dukiyarka take yi ga halitta, shine albarkar dukiyarka. Amma kana da kuɗi, ka tara kuɗi, ba wanda yake amfana da su, to ba wannan wanda ka tara ba shine albarkar ba. Albarkar dukiya, yaya ka amfanar da halitta. Albarkar rayuwarka, yaya rayuwarka ta amfanar da halittar Allah, wannan shine albarka. To babu mai albarka ko irin alqur'ani. An sani kuma alqur'ani daman ɗabi'ar manzon Allah ne, saboda alqur'ani shi ya tsamo halitta, shi ya tsamo halitta daga fadawa wuta zuwa ga rahamar Allah. Fattabi'uhu, dan haka ku bi shi. Yace ya ahla Makkah bil amali bima fihi, ai ta hanyar yin aiki da abin da yake cikin alqur'ani. Wata kufara, ku ji shayin kafirci, kada ku kafirci, la'allakum turhamuna, ko cewa ku za a ji kanku. Na'am.
أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين.
Na'am.
أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم، فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة، فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها، سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون.
Na'am, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa an taqulu inna ma unzila alkitabu ala ta'ifatayn. Mun saukar da alqur'ani dan kada ku ce ai dahir dai an saukar da shi alqur'ani ne, an saukar da littafi ne akan wasu jama'a guda biyu, tawaga guda biyu, su ne Yahudu da Nasara, min qablina, da suke gabaninmu. Wa in ma'ana muhaffafatun, wato wa in haƙiƙa mu kunna mun kasance lagafilina, marabkana ne, an dirasatihin, gabarin karanta su, la'adam ma'arifatina laha, saboda mu san ai su littafan da aka saukan musu ba, izlai sirbilu gatina, saboda ba da yaran mu ba ne. To wannan kaga hanzari ya zo musu, ga alqur'ani ya zo, gashi da yaran ku. Saboda haka dan nan gaba kada ku zo ku ce ai da addini da ya zo mana ba a kawo mana littafi ba kamar yadda aka zo shi ahlul kitabi. To shikenan, babu duk wani wato hanzari da za su zo, babu shi a nan wajen. Au taqulu, ko kuma ku ce law anna unzila alaina alkitabu, ina ma dai a ce mu aka saukowa da littafi, lakunna ahada minhum, da mun zama mafi shiriya daga gare su. Shine Allah ya ce faqad ja'akum bayyinatun, ai haƙiƙa hujja ta zo muku, babu sauran uzuri, hujja ta zo muku. Shine Ibnu Abbas yake cewa bayyinatun a nan annabi sallallahu alaihi wasallama, shugaba sallallahu alaihi wasallama ake nufi, ma'ana shugaban halitta ya zo muku, min rabbikum, daga Ubangijinku, wa hudan, da shiriya, wa rahmatan, kuma da jin kai, liman ittaba'ahu, ga duk wanda ya fi shi, wanda ya bi annabi sallallahu alaihi wasallama, to shiriya da rahama ta tabbata gare shi. Faman azlamu mimman kazzaba bi ayatin lahi, babu wani mafi zalunci daga wanda ya ƙaryata ayoyin Ubangiji, wasa dafa anha, ya zama ya kawar da kai, ya daƙire gabarin su ayoyin Ubangiji. Sanazzul lazina yasdifuna an ayatina, Allah ya ce da sannu za mu sakawa wannan da suke daƙirewa gabarin ayoyinmu, za mu saka musu da su al'azabin mummunar azaba, ai ashaddahu, ma'ana mafi tsananin azaba, bima kanu yasdifuna, saboda daƙirewar da suke gabarin ayoyin Ubangiji. Na'am.
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك؟ يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. قل انتظروا إنا منتظرون.
Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu. Ai wayannan masu ƙaryata ayoyin Allah ba abin da suke daku, ba abin da suke sauraro in ba zuwan mala'iku ba, liqabda arwahihim, saboda karɓar rayukansu. Aw ya'tiya rabbuka, ay amruhu bi ma'ana azabuhu, ko kuma a ba abin da suke sauraro ko dai zuwan mala'iku domin karɓar rayukansu, ko kuma zuwan wani lamari na Ubangiji kamar azabar Allah. Aw ya'tiya ba'du ayati rabbika, ko kuma zuwan shashin alamomin Ubangijinka, addalatu ala sa'ati, wadda suke dilala suke nuna akan cewa alkiyama fa ta kusanto. Yawma ya'ti ba'du ayati rabbika, a ranar da shashin alamomin Ubangijinka za su zo, shashin alamomin da suke zuwa daga Ubangijinka za su zo, wahiyar dulu'i shamsi, shine kullowar rana, min magarabiha, daga mafadarta, kama fi hadisi sahihaini, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Bukhari da Muslim, la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu. A wannan lokacin ran da bata yi zamo ta yi imani da Allah ba, to imaninta ba zai amfane ta ba. Wadda bata zo ta yi imani min qabl ba gabanin nan, to imaninta ba zai amfanar da ita ba. Aw kasabat fi imaniha khairan, ko kuma bai zamo ta tsururu wani alkhairi, shine wata da'a a cikin imanin nata ba, ya zamo mutum bai aikin komai na alkhairi ba, shi ma la tanfa'uha tawbatuha, ita wannan ran Tubanta ba zai amfanar da ita ba, kama fil hadisi, kamar da ya zo cikin hadisi yake cewa la taqumu sa'atu hatta tatlu ash-shamsu min magharibiha. Rana wato sa'al alkiyama ba za ta zo ba har sai rana ta bullo daga yamma. A yayin da rana ta bullo a wannan lokacin, shikenan gabaki ɗayan mutane sai su yi imani. To ba saba gani ba, rana tana fitowa daga gabas sai aga ta bullo daga yamma, to daga nan kuma duk sai a imani. To a wannan ranar ne imanin rai wanda ya zama bata yi imani ba gabanin nan, wannan imanin ta ba zai amfane ta ba. Kullin tazuru, Allah ya ce ga musu ku yi sauraro, ma'ana ku yi sauraron ɗayan wa'annan abubuwan, inna muntaziruna zalika, mu ma masu sauraron wannan ne. Alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Amin, amin, amin. Alhamdulillah.